بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci da muka haɗu don mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan zama da muke yi na juyayin Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, a yau akan abin da za mu karatu gwargwadon abin da muka fahimta shine abubuwan da suka biyo bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam. Abubuwan da suka biyo baya bayan Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada. To abin da ya biyo baya bayan Imam Hussein abubuwa ne waɗanda suke sun kasu kamar kashi huɗu. Abu na farko shine yaya duniya ta tsinci kanta a wannan lokacin, sannan kuma su waɗanda suka yi ragowa me ya faru da su, sannan kuma su waɗanda suka yi zaluncin menene natijar da suka samu. To saboda haka abubuwa ne waɗanda suke suna da yawa, wanda idan aka ce za a hallale komai da komai bayan abin da ya biyo bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam, to abubuwa ne wanda zai iya ɗaukar zamammaki da yawa. To amma bil kulasa shine kafin batun maganar menene ya faru bayan shahadar Imam Husaini, to wajibi ne mu kalli girman abin da ya faru. Shi wannan abin da ya faru wato a'zamul musiba ce, wata musiba ce wacce ta faru mai girman gaske. Yaya girman wannan musibar yake? An tambayi Imamu Sadiq alaihi salam akan cewa me isa ranar Ashura ta zama ranar da tafi kowace girman musiba fiye da ranar da aka haifi aka manzon Allah ya yi wafati, fiye da ranar da Imam Ali alaihi salam ya shahada, fiye da ranar da Sayyida Fatimatu Zahra ta yi shahada ta bar duniyar nan, fiye da ranar da Imam Hassan alaihi salam ya yi shahada ya bar duniyar nan. Me isa ranar Ashura ta zama ita ce mafi girman musiba fiye da wa'annan ranakun? Na wa'annan ranakun ranaku ne wa'anda suke na musiba da bala'i, amma babu ranar da tafi ranar musiba irin ranar wato 10 ga watan Muharram shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mene ya faru? Ai akwai wasu fitilu guda biyar da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye su a wannan duniyar, wanda wayannan fitilun guda biyar babu wani annabi ko bawan Allah da Allah ya yarda da shi tun kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam face sai Allah ya nuna masa wayannan fitilun a matsayin haske tun ba sa matsayin mutane gangan jiki. Wayannan ashabul kisa'i din, duk annabin da ka sani babu wanda bai yi tawassuli da su ba. Shi yasa ma kaga annabi Zakariya, kamar yadda muka karanta a baya, lokacin da yake ta ganin su sai ya tambayi Allah suwa wai wannan suwaye, sai Allah ya aiko masa da mala'ika Jibrilu akan cewa ya sanar da su shi. Sanda mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da shi su, sanda mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da shi su, sai ya ci gaba da tawassuli da su. An fuskanta ai. To duk lokacin da ya zo guda hudun nan, to yana samun yayewar faraji. Amma a duk lokacin da ya zo kan na biyar, shine al-Imamul Husaini alaihi salam, sai ya ji hawaye da baƙin ciki da tashin hankali da damuwa yana bujuro masa. So da aka yi tambayi Allah menene yake faruwa dangane da Al-Husaini alaihi salam. To da Allah ta'ala ya tashi ne sai ya bashi labari.
Kamar yadda muka karanta a baya, wannan aya mai girma a cikin Suratu Maryam, kaf ha ya ayin sad, da ma'anar khafun wato Karbala, wato ha'un halaku itratun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda aka halakar da iyalan manzon Allah. Sannan wane ne ya halakar da su? Shine Yazidu la'anatullahi alaihi dan Mu'awiya. A wannan irin yanayi aka halakar da Imamul Husaini? A yanayin yana mai matuƙar jin kishirwa. Bayan nan a wannan yanayin ya yi wannan mataki Imamu Husaini ya tabbata a kansa shine sai Allah ya ce sad, lalle Imamul Husaini ya yi haƙuri da dukkanin ahwali yawmul Ashura, dukkanin abubuwan da suka bujiro masa, to babu wani nau'i wanda Imamu Husaini bai yi haƙuri a kansa ba. Ya yi haƙuri da mazajensa, ya yi haƙuri da matansa, ya yi haƙuri da 'ya'yansa, ya yi haƙuri da samarinsa, babu wannan nau'i, ya yi haƙuri da ruwansa. To saboda haka lokacin da manzo Allah ya tafi akwai sauran huɗu, lokacin da Imam Ali ya tafi saura uku, sanda Imam Ali alaihi salam a Imamul Hassan ya tafi saura biyu, sanda Imam Hassan ya tafi yanzu saura wa? Saura ɗaya. Su ko dama Ashabul Kisa'i ɗayansu kamar gaba ɗayansu ne, an fuskanta ai. To sai ya zama Imamul Husaini ya zama shi ne yanzu a madadin duk wa'yancan guda huɗu. Idan duniya ta rasa wannan fitilar ta wato tafiyar dukkanin Ashabul Kisa'i, to yanzu duniya ta shiga cikin wata irin musiba wadda bata taba gani ba, domin za ta canja kama. Wannan hasken yanzu, irin wannan hasken to babu shi. Shi isa ma aka ce duk mutumin da wato ya rayu kafin waƙi'an Ashura ta faru, sai ya dawo duniyar ya ganta, to zai ga wasu awarin da bai san su ba, zai ga wasu abubuwa da suka bujiro wa duniya wanda bai shi dai a ƙa'idar duniya bai san ta a haka ba. Misali kamar hudowar rana, za ta hudo ka gaja, in za ta faɗi ka gaja, da babu wannan. Wannan bai faru ba sai da aka kashe Imamul Husaini alaihi salam. Saboda haka bayan an kashe Imamul Husaini alaihi salam, sai ya zama me? Sai ya zama duniya yanzu wannan hasken Ashabul Kisa'i din ya ɗauke. Duniya ta girgiza ba ƙarami ba, ba ƙaramin masifa duniya ta shiga ba. To shi isa sai ya zama waɗanda suka rage kuma matakin da suka fara ɗauka shine matakin baƙin ciki da juyayi da kuka. Matakin baƙin ciki da juyayi da kuka, siyama Imamul Aliyu Zainul Abidina alaihi salam. Kamar yadda muka sani cewa shi Imamu Zainul Abidina daga cikin alƙab ɗinsa shine akwai Imamu Sajidina, domin shi Imamu Zainul Abidina wato shi imami ne wanda yake na masu sujjada, yana da tsawaita sujjada. Sannan daga cikin laƙabansa ana ce masa Imamul Muttaqina, saboda yana da jin tsoron Allah. Sannan Imamu Zainul Abidina daga cikin alƙab ɗinsa shine ana ce masa Imamul Baƙina, wato shugaban masu kuka. Masu kuka, yana da yawan kuka, ko da yaushe Imam yana tuna abin da ya faru yana kuka. Har ma an taɓa tambayar Imamu Zainul Abidina akan cewa, ya Imam, wannan kukan naka ya yi yawa, wannan kukan ya yi yawa. Saboda haka shine sai yake cewa, i kukana, duk kukana bai kai kukan Annabi Yaƙubu ba. Kaga shi Annabi Yaƙubu alaihi salam, shi wa bayyadat ainahu min al-huzni fa huwa kazim. Shi Annabi Yaqubu alaihi salam wato sai da idan dunansa suka yi me? Suka yi fari tas saboda kuka. Akan me Annabi Yaqubu alaihi salam ya ta yin kuka? Saboda ya rasa wa? Ya rasa Annabi Yusuf alaihi salam. Kuma sannan shi Annabi Yusuf nan alaihi salam, Annabi Yaqubu ya san zai dawo, domin da kansa ma yana cewa asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, Innahu huwal alimul Hakim. Da sannu Allah Maɗaukakin Sarki zai dawo mun da su ga baki ɗayansu, da shi da ɗan uwansa. Amma duk da haka yana da wannan masaniya ɗin, sai ya ci gaba da wato sai ya ci gaba da kuka har sai da idanuwansa suka yi fari. Annabi Yaqubu ba a gabansa aka jefa ɗansa Annabi Yusuf a rijiya ba, ba a gabansa aka yi ba. Annabi Yaqub ba a gabansa aka kai ɗansa kurkuku ba. Dukkanin ƙalubale da jarrabawa da Annabi Yusuf ya gamu da ita, to ba a gaban mahaifinsa ba ne. Amma duk da haka mahaifin nasa ya ci gaba da kuka, ya ci gaba da kuka har sai da idanuwansa suka yi, har sai da idanuwansa suka wato yi fari, ya daina gani. Ya ce amma ni, in ji Imamu Zainul Abidina da yake ba da amsa akan cewar an ce shi mai yawan kuka ne, ya ce amma ni a gabana aka yanka 'yan uwana, aka yanka sahabban babana, ƙarshe ma aka zo aka yanka babana a gabana. Saboda haka kuma ba wai kisa aka yi irin na al'adan kisa ba, a'a, kisa aka yanka aka yi irin wanda ba yadda ake ko dabba, irin kisan da aka yi wa Imamul Hussein alaihi salam ba haka ake wa dabba ba. Misali, masana sun tabbatar da cewar waɗannan jijiyoyin da ake yankawa a wuya ta nan, kana yanke su to akwai saƙon da suke kaiwa cikin ƙwaƙwalwa. Saboda haka daga an yanke su mutum ya daina jin zafi. Ita in dabba za a yanka, daga an yanke wa'annan jijiyoyin, to yanzu mutum gaba ɗaya duk dirzawar da za a yi ta yi baya jin zafi, saboda an yanke saƙon da yake zuwa ƙwaƙwalwa. An fahimta a yi? To amma Imamul Hussein alaihi salam ba haka Shimru ya mishi ba, kuma a gaban Imamu Zainal Abidina, ya ba zai kuka ba? Ba haka yi masa ba, ba haka yi masa ba. Kisa ne wanda aka yi shi ta baya, ta baya. Duk abin da ake ji yana ji, yana ji, haka aka yi. Ya ce yaya ba zan yi kuka ba? Saboda haka sai ya zama shi Imamu Zainal Abidina alaihi salam ya zama wato yana daga cikin mutanen da suke masu yawan kuka. Shi yasa ranar Ashura ta zama ranar musiba, ta zama ranar bala'i da akuba, ta zama ranar bala'i da akuba. Tun daga wannan lokaci ɗin, an ce lokacin da mutane suka ga abin da ya faru da Imamu Hussein alaihi salam, kamar yadda ya zo daga ruwaya, an tambayi ɗaya daga cikin imamai akan cewa me yasa ranar Ashura ta zama ranar musiba. Ya fashe da kuka yake cewa ai ranar Ashura ba ta da wani rana da za ka iya kwatanta ta da musiba, saboda rana ce wata aka yi wa addinin musulunci, aka yi wa addinin musulunci butulci, wanda babu wata al'umma da ta taɓa yin butulci ga wato ainihin annabinta sama da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka kashe masa jikansa al-Imam Hussein alaihi salam. To bayan waɗannan abubuwan, abu na farko shine bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam da ya fara bayyana a duniya shine tajliyatul ghadabul ilahi, wato tajallin fushin Ubangiji. Kamar yadda muka sani cewar dukkanin annabawa a matsayinsu na mutane, idan suka yi fushi, to ƙarshen abin da yake nuna cewar an yi fushi shine mutum ya kama kuka. To babu wani annabi da wani salihin bawa a duniyan nan wanda bai yi kuka akan Imamul Hussein alaihi salam ba, saboda ya nuna ƙarshen baƙin cikinsa da fushinsa.
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة.
To shi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki shi mutum ne da za ka ga ya yi fushi ko kuma ya yi kuka. Ka isa ka ga misali Allah ya yi kuka Allah ya yi, kaga kamar sa ba zai yi ba. An fuskanta ai. Allah subhanahu wata'ala shi ba mutum ba ne. Shi idan Allah ya fushi, to wani abu ake ganin yana faruwa a duniya. Tunda a baya ai Allah ta'ala ya yi fushi sakamakon ayyukan wasu al'umma. An fuskanta ai. Misali, mu ɗauki mutanen Annabi Lut, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. Ko Allah ta'ala ya ɗauki sama da ya fushi, shi Allah ba ganinsa za ka yi ba, tunda shi la tudrikul absar, shi Allah ba za ka gan shi ba, ba za ka ji shi ba, ba za ka taɓa shi ba, ba za ka sansana shi ba, ba za ka ɗanɗana shi ba. Ba ka da wata hanya da za ka san Allah. Balantane ka taɓa Allah ka ji Allah ya yi zafi, ko ka ce kai Allah ya yi fushi saboda ya ji zafi, ko ka ɗanɗana Allah ka ji wani abu mai ɗaci ka ce Allah kaza. To duk babu wa'annan. Idan Allah ya yi fushi, to wani abu ne yake faruwa, sai ka ga duniyar ta zama wani abu daban, ko wani bala'i ya sauka a duniyar. Wannan shi ke nuna cewar to yanzu fa Allah fushi yake yi. An fuskanta ai. Bari ba da misalai kamar guda uku. Misali, mutanen Annabi Lut, ko waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. Sai Allah ta'ala ya sa su ƙasa da Allah ya fushi, sai sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Sannan kuma Allah ya jefe su da duwatsu daga jahannama. Ko wannan sai tabbatar da mutane cewar menene? Allah ta'ala ya yi fushi. Mutanen Annabi Nuhu, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma wa qudiya al-amr. Da Allah ya fushi, sai Allah ya ce sai kawai sama take ce da ruwa, ƙasa ma haka. Ko ka koma cikin ɗaki kuma aka ce ɗaya mai zafi, ɗaya mai sanyi. Ko ka shiga ɗaki, a ɗakin ma ana yi. Idan ka fito waje, ƙasa da sama duk tana yin ruwa. Menene wannan? Allah ya yi fushi. Sanda Abraha ya yi hawa zai zo ya rushe wa Allah ɗakinsa, Allah ya yi ne, Allah ya yi fushi. An gane ai. Sai Allah ta'ala wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil. Sai Allah ya aiko abin nan. Saboda haka, haka nan annabawa da yawa zaka ji Allah ya ce fakazzabu fa ahlaknahum. Idan suka ƙaryata annabi, sai Allah ta'ala sai ya halakar da su. Inna fi dhalika la aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Saboda haka shikenan sai wannan ya tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi fushi. To saboda haka sai fushin Allah maɗaukakin sarki ya yi tajalli, abubuwa da dama suka dinga faruwa a cikin wannan duniya ɗin da muke iya gani a sama da kuma ƙasa, da tsirrai da kuma dabbobi, a tudu da kwari. Babu wani abu wanda bai nuna alamun cewa Allah maɗaukakin sarki fushinsa ya yi tajalli ba yayin da aka kashe Al'imamu Hussein alaihi salam. To daga ciki akwai ayoyi, ayatu samawiyya, da Allah ta'ala ya nuna wa mutane waɗanda suke tabbatar da gazabullah, wato fushin Allah dangane da kisan Imamu Husaini alaihi salam. Kuma waɗannan ruwayoyi ne waɗanda suka zo a masadir na Shi'a da na Sunna da na tarihi. Babu wani inkari a cikin waɗannan abubuwa ɗin, illa kawai ba wanda zai inkarin waɗannan abubuwa ɗin, illa kawai wato mafi sharrin mutane waɗanda suka rasa imaninsu saboda wasu dalilai masu yawa. Misali, lokacin da aka kashe Imamu Hussein, mutane sun dinga yin tururuwa Sham, suna sanar da Yazidu cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, gashi, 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 gashi. Wasu sun fara shiga yanayin alhini da yanayin. To amma sai ya ɗauki matakin ɗirka wa mutane tukuici. Duk wanda ya zo da batun an kashe Al-Hussein alaihi salam, sai a ɗirka masa dukiya da abubuwa daban-daban. Sai ya zama yanzu mutane maimakon suna zuwa suna ba da labarin Imamul Husaini da sigar baƙin ciki, sai suka komo kuma suna farin ciki da ba da labarin Imamul Husaini. Sai suka komo suna wannan. Yanzu farin ciki kake yi ma ka zo kai bayani. Idan ka zo ka yi bayani, to ga abubuwan sakamakon abubuwan da za a dinga baka. Kaga falan tajida li sunnatillahi tabdila Walan tajida li sunnatillahi menene tahawila. Sunnar sunna ba ta canjawa, yadda take abun haka yake. Abun bakin ciki ne sai a mayar maka da shi farin ciki, ko kuma abun farin ciki sai a mayar maka da shi bakin ciki. Kuma tadrijiyan za a ɗauke ka sai a canza ka da wannan. Shi yasa dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, wato mutane su shiga cikin bala'i a duniya. Bala'i na rashin ruwa, bala'i na talauci, bala'i na rashin abinci. Shikenan kuma sai musifu irin su Sufiyani, irin su Yamani duk za su zo, irin su Dujjal sai su zo. An ce lokacin da Dujjal zai bayyana shi kuma ana fama da mugun masifar rashin ruwa, zai ce saman te ruwan kuma ta yi. Yi mana. Kuma akwai bayan Allah, su kuma bayan Allah ba a yin ruwan a gurinsu, ba ruwan. Shi zai ce a yi ruwan a yi, shi kenan sai mutane su tafi inda za a yi ruwa. Ko? Ku kuma nan kuna shan kishirwa da yunwa. Kaga jarrabawa kenan. Kamar yadda aka ce menene? Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan bi yadihi. Jarrabawar Allah kenan. Sai kawai Allah ya jarrabe ka da abin da kake bala'in so kake da kishirwarsa, sai a ce to a'a, karkai ci, karkai din. An fuskanta ai a gaya za ka yi. Idan ka daure, abin da Allah yake so shine kawai ya ga ka sallama. Idan ka sallama kuma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan ka ji tsoron Allah, yunwa da kishirwar da wanda bai kai ka imani zai iya ɗaukar ta ba, kai din sai ka ɗauke ta. Daman ƙarshen zamani yana nuna ƙarshen zamani, dama daga cikin abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani shine masu wadata za a ɗauke musu godiya gaba ɗaya. Za ka ga mutum zai iya kusan cika garin nan da kuɗi, amma wallahi zuciyarsa talauci ne na mutumin da bai da naira ɗaya. Shi isa za ka ga wajen af'al ɗinsa na neman, za ka yarda da haka. Yau yana can, gobe yana can, jibi yana can, gata yana can. Shi kuma talaka, kai da aka ce da kai a addinin musulunci ba inda aka ce talauci ƙasƙanci ne. Ba inda aka ce talauci ƙasƙanci ne. Kuma duk mutumin da Allah ya yi shi to zai ba shi abinci ya ci, ko da daɗi ko ba daɗi. To sai kake jin cewar yanzu fa kai wancan wanda ya kasa godiyar yanzu shi kake kallo, sai ka yi irin nasa, ka har ka ba za ka gode ba, ka hana dangana, ka ji cewar kamar ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Sai ka ji cewar kai sai ka ji daɗi irin na wancan. Shi kuma wancan ɗin da ka san a masifar da yake ma da ma ba za ka taɓa yin sha'awarsa ba. To duk wannan alamomi ne na tashin kiyama, alamomi ne na bala'in duniya. An gane ai, duk suna faruwa. An gane ko? To saboda haka abu na farko da aka fara fuskanta shine wato kururuwa da kuma kawa da tsawa daga mala'ika Jibril. Yayin da abin da ya faru ya faru, sai duniya ta ji wani irin wato tsawa da wata irin kururuwa. Kamar yadda aka rawaito cewa daga Imamu Sadiq alaihi salam, lokacin da aka kashe Imamu Hussein alaihi salam, wato an ji wata kururuwa, wata kururuwa. Abinda mai kururuwa yake faɗa shine yana cewa, yaya ba zan yi kururuwa ba, kuma duk mutane suna ji, yaya ba zan yi tsawa ba, ba zan yi kururuwa ba, alhali wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qa'imun yanzuru ila al-ardi marratan wa ila hizbikum marratan, wa inni akafu an yad'u Allah ala ahli al-arba fa ahlaka fihim. An gane ai, yake cewa ya ba zan yi kururuwa ba, alhali gashi nan ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya leko duniyan nan. An gane ai, ga manzon Allah nan ina kallon sa, yana kallon, idan ya kalli duniya ya kalli ƙasa, sai kuma ya kalli rundunar ku, ku waɗannan da kuka aikata wannan abu. Idan manzon Allah ya kalli wannan, ya kalle su, sai ya kalli duniyan nan.
Ya ce wallahi ni ina jin tsoron kada manzon Allah ya yi addu'a Allah ta'ala ya halakar da mutanen ƙasa baki ɗaya ba. Yadda aka sani cewa mai tambaya ya tambaya, mai isa da aka yi abin da aka yi, Allah ta'ala bai yi wa mutane abin da ya yi wa mutanen Annabi Lutu ba, bai yi wa mutane abin da ya yi wa mutanen Annabi Nuhu ba, bai yi wa mutane abin da ya yi wa Adawa da Samudawa ba. Imana ai Allah ya yi alkawari, yake cewa wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Lokacin da manzon Allah yake, duk abin da mutane suka yi, abin da mutane suka yi na biyo manzon Allah guba ya ci shahada, ya cancanta Allah ya barar da duniya. Amma bayan manzon Allah ya tafi akwai nafsin rasul ko Allah kuma ya alkawari ba zai yi musu irin wancan azabar ba in dai da wa a doron ƙasa, in dai da manzon Allah. To da nafsin rasul shi ma aka sare shi ya shahada, Imam Ali. To ai akwai nafsin Ali, shine Imamul Hassan. Saboda haka alkawarin Allah kuma, inna Allah la yukhlifu mi'ad, Allah baya saba alkawari. Sai ya zama bayan Imamu Hassan ya tafi, to shi ma nan akwai ne, akwai Imamul Husaini. In dai da imami, to Allah ba zai sauko da wannan abun ba, ba zai yi irin wancan da yawa Adawa da Samudawa da ƙaumin Lut ba. Ka gane ai. Saboda haka to bayan Imamul Husaini akwai Imamu Zainul Abidina. Shi yasa lokacin Imamu Zainul Abidina shekararsa a bisa sassaɓawar ruwayoyi bisa 22, 17, 18 da dai shauransu, haka za ka gani. Amma duk lokacin Imamul Husaini idansa a inda yake. Haka lokacin da Imamul Husaini ya yi wata kira ta kusa da ƙarshe wanda yake cewa hal min nasirin yansuruna.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ai kaga a wannan lokacin Imamu Zainul Abidin ya fito a guje ko ya ɗauko takobi. Imam ya ce kuma yadda shi saboda a samu wanzuwar zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bayan ƙasa, kuma ita kanta duniyar ta wanzu. Saboda in dai da an kashe Imamu Zainul Abidina, to da yanzu babu duniyar nan, da daga nan wallahi ta tashi, lissafi gaba ɗaya ya karye. Allah kuma zai saba lissafinsa ba. Lissafi da daga nan ya karye, duniya ta zauna babu hujjar Allah ba zai ta zauna ba, ba za ta taɓa zama babu hujjar Allah a doron ƙasa ba. Shi yasa kaga duk wani yanayi da za a iya shiga na Imamu Zainul Abidin ne ya shahada, to an shiga, amma duk Allah ya tsallakar da shi, sai dai da kai gaci, duk sai dai da kai gaci an fuskanta ai. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya yana kallon wannan duniya din, wasu ɓangaren ya kalli mutanen, ya kalli wannan runduna, wannan azzaluman runduna, wani lokacin kuma ya kalli wayannan mutanen. Saboda haka ya ce wallahi ina jin tsoron kada manzon Allah ya yi addu'a Allah ta'ala ya halakar da wannan duniyar baki ɗaya. Saboda haka shi ne sai yake ce, saboda haka a ƙala an ce wane ne, wa kake gani wannan mai wannan mai? Ya ce ƙala qultu lahu ju'ilat fidak man hadha sar, wane ne mai wannan kururuwa din, waye wannan kururuwar? Ya ce ƙala ma narahu illa Jibril. Ya ce wallahi Jibril ne, Jibril ne ya zo ya wannan. Ya ce kuma, ya ce wallahi inda za a ba shi izini ya yi musu tsawa, to da ya fushe ruhikansu daga cikin gidan, wato jikunansu zuwa ga wuta. Walakin sai dai Allah ta'ala ya jinkirta hakan ne saboda su ƙara wato liyazdadu ithman wa lahum azabun alim, domin su ƙara wato samun wato zunubi mai tarin yawa, kuma azabar Ubangiji ta tabbata zuwa gare su. To mataki abu na farko kenan da ya faru wato bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam, na cewa an ji wannan kururuwa ta mala'ika Jibrilu da kuma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sama, yana kallon ƙasa kuma yana kallon waɗanda suka aikata masa wannan ta'asa. Sannan abu na biyu shine kusufi na rana. Kusufi na rana Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa lokacin da aka kashe Imamul Hussein alaihi salam, rana ta yi kusufi kawai, sai ya zama rana ta yi kusufi, kuma irin kusufin da har sai da taurari suka bayyana, wato nisfin wuni, taurari sai da suka bayyana, wato rabin wuni. Mai ruwayar yake cewa kai ma ce wa'annan taurarin ma su ne ranar, saboda yanzu duniyar ta riga ta canja ne. Kamar yadda na faɗa cewa su dama wa'annan fitilun bayan da za a yi su ƙare duniyar bata girgiza ba. Yanzu idan akwai haske a nan guda biyar sai aka kashe ɗaya, za ka ji baka ɗan damu sosai ba. In aka ƙara kashe ɗayan, guda uku duk masu haske ne. Aka kashe biyun, to guda ɗayan za ka iya ɗan wadatuwa da shi, yana ɗan haskawa. Amma lokacin da aka kashe na biyar ɗin kwan mai haske, to za ka ga duhu ne gaba ɗaya zai bayyana. Saboda haka sai duniyar ta zama ta ɗauki wani irin duhu mai yawan gaske. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da suka biyo bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam shine wato kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, wato yayin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, sama ta yi baƙi ƙirin, ta yi baƙi ƙirin, an gane ai, taurari suka bayyana, sannan wata irin turɓaya mai ja tana ta zubowa daga sama. Wannan duk fa mutanen duk duniya sun ga wannan, sun ga wannan ikon Allah. Duk kuma wannan abu duk yana nuna maka tajalliyatul ghadabullah, wato tajallin fushin Ubangiji ne. Aka ce ga sama ta yi baƙi ƙirin, bayan can kaji wancan kururuwar ta mala'ika Jibrilu, yanzu kuma ga sama ta yi baƙi ƙirin, kuma gashi nan wani irin wato wani irin abu yana zubowa. Kai kuma me kake? Kai kuma me kake yi? Sai ka tambayi kanka me kake yi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa madha? Fa huwa minhum. Sai kai tashabbihi da manzon Allah. Manzon Allah me yayi a wannan rana? Allah madaukakin sarki me yayi? Sama me ta yi? Ƙasa me ta yi? Mala'iku me suka yi? Dukkanin salihan bayi me suka yi? Kai kuma me kake? Kai kuma me kake yi? Shikenan sai kai tashkisul mawdu bi yadil mukallaf, sai kaga cewar yanzu ɗin nan ni yanzu me nake? An fuskanta ai. Su dukkanin abin da mutum yake yi a rayuwa, dukkanin abin da ahkamu shar'iyya ɗin nan da aka kawo guda biyar, tanqasimul ahkamu shar'iyya ila kamsati menene? Aqsami. Duk abin da kaga ɗan adam, wato ka gane tsabar rashin nutsuwa yana sawa mutane su ɗimauce, sai ka manta addinin, sai ka manta duniyar ma, sai ka manta ta, ka manta duniyar, ka manta lahirar, ka manta a ina kake. Duk abin da ka san mutum yana yi a duniyar nan, to ɗayan nawa yake yi? Ɗayan biyar. Ko dai wannan abin da nake yanzu ɗin nan wajibi nake, ko mustahabi, ko haramu, ko makaruhi, ko me, ko mubahi, ko ya kamata kowanne ɗan adam. Kuma sannan shi Allah da kake gani ba a mar wayo. Idan kai mai wayo ne, to ba a wa Allah wayo. Shi Allah a wayan naka yake kama ka. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi menene? Sai ya rabu da kai. Haka yau Fir'auna, in baka manta ba ko, shi yanzu yana da dabara, yana da wayo. Fir'auna ba ƙwarai kuwa yana da wayo, yana da wayo, yana yi wa mutane abubuwa daban-daban, amma kuma abu ɗaya ne baya so: a haifi namiji. Das za a yanke kan yaro, za a yanke abin da ka fi tsana. Fir'auna kawai rannan sai gashi an haifi Annabi Musa. Kuma Allah da ikonsa, Allah ta'ala wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idza kifti alaihi fa alqihi fil yam. Kuma ma karki damu, wala takhafi wala tahzani, Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Idan kin ga dama, amma baki ƙwarin gwiwa, ba dai Fir'auna yana ta yanka su ba, kar ki damu, ki shayar da shi kawai. In kuma kina ganin akwai damuwa, jefa shi a ruwa, za mu dawo miki da shi, kuma za mu sanya shi daga cikin mursalai. Ƙwarin gwiwa, an ba ta tabbaci kan tabbaci. Da ta tashi mai ta yi ƙarshen abu, sai ta jefa shi a ruwan, yana tafiya wato gudu yar gidan Fir'auna. Fir'aunan da ya yanka yaran da bai san adadinsu ba, saboda tsabar wayo da dabara. Ya shiga, aka fito da sanɓalelen saurayi, yaro gashi kyakkyawa, kana ganin sa makwar jininsa in ya doke ka, ka san Musan da ake bayani ne. Kaga yanzu ma in za ka yi kisan sai ka yi kawai da hujja, shi ne ba wani magana. Kuma kar ka manta fa yana da masana, wa'anda wa'annan masanan da giran Annabi Musa da gashin kansa da faɗin kirjinsa duk sun sani, kamar yadda suka san na manzon Allah. Allazina ata, duk annabawan nan da annabin da zai zo, ka gane, to ahli kitabin wannan lokacin sun san annabin da zai zo fiye da yadda suka san ƴaƴansu. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Ka san ko ɗanka ko zuwa kai ka rufe idan ka taɓa, ka san wannan wane kenan, wannan wane wane wane, saboda tsabar sanin da kai wa ɗanka. Saboda haka sai ga Fir'auna, sai ga Annabi Musa a gidan Fir'auna. Wannan ina so in nuna mana cewar ba a wa Allah wayo a ka'idar addini. Ka fuskanta ai. Shikenan, ƙarshe dai abin da ya faru, ba kissar Annabi Musa da Fir'auna muke ba. Ƙarshe aka yi abin da aka yi na walakala ta katuluhu, saboda shi Fir'auna an gama gaya masa shi ne fa wannan fa kai ya ce walakala. Kaga ai yayi himmatuwar kashe Annabi Musa, cikar ka kashe shi. A sa an yanfa na auren ta kiran walada. Sai gashi Fir'auna ya ɗauki nauyin Annabi Musa. A'a, wannan fa duk kudurar Ubangiji ne da ya kamata mutane su ɗauki su yi mamaki. Shi yasa so da yawa Allah ce inda fi zalika la'aya. Sai gashi ya ɗauki nauyinsa, duk abin da ya faru kuma ya zo ya faru, abin da baya so kuma ya zo ya me ya faru. So da haka duk abin da kake yi kana buƙatar ka tuno a hakamun shari'a guda biyar. Yanzu wanne nake yi? Kuma tsakani da Allah hakan ne? Wajibin nake yanzu, wannan abin da nake wajibi ne? Makaruhi nake aikata yanzu? Ko halak nake ko haram nake? Ka san kuma haram, duk kishiyar halak, duk kishiyar haram menene? Ka gani, halak. Saboda haka idan haram kake, ka san haram kake kawai. Idan ka zo kana yin wani aiki akan wata ƙadiyya da ta faru, sai ka ce to shikenan, tunda ba kai ne wanda aka saukarwa da Alƙur'ani ba ko, to bari mu gani wanda aka saukarwa da Alƙur'ani ita wannan ƙadiyya ɗin mecece a wurinsa. Shi wanda aka saukarwa da Alƙur'ani, tunda dai ba kai aka saukarwa ba ko, me matsayinsa a nan? Sai ka je sai ka kalli malamai da ayoyin Alƙur'ani, me suka ci, me aka yi a guri kaza, mene ya faru da aka yi, wane ya ce kaza, me ya yi, da wane aka karanta masa Ashura, me ya yi, annabi wane da aka karanta masa Ashura, me ya yi, bawan Allah wane da aka karanta masa Ashura, me ya yi, wane da aka yi makaranta masa Ashura, me ya yi, sannan kuma Allah me ya yi. In ka ɗauka sannan kuma sama ma me ta yi, ƙasa ma me ta yi, Abin da yake tsakanin sama da ƙasa shi ma me ya yi, kai kuma me ka yi, mala'iku me suka yi, kai kuma me kake yi, ko ba haka ba ne? To idan ka duba ka gani sai ka ga cewa to yanzu me nake yi? To al'insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Za ka iya kawo kanka uzuri a to ai abin da isa saboda kaza yanzu an samu kaza da kaza. To shi kuma addini baya ɗaukar tawili, shi kuma babban matsalar kenan. Yadda yake haka yake kawai. An gane ai. Wa ma atakumur rasulu, mai Allah ya ce, wa ma nahakum anhu, menene ma? Har yanzu dai ba ƙofa. Duk ta inda ka biyo sai ka kasa Samun nutsuwa. Shi isa idan ka bi hizbu shaitan humul kasirun, ala inna hizba shaitani humul kasirun. Kuma idan duniya ce, ga kanan gata. To bayan nan sai kuma sama ta yi jajir, sama ta yi ja, kamar yadda Abu Ja'far alaihi salam yake cewa wanda ya kashe al-Imamul Husaini ɗan zina ne, hakanan wanda ya kashe Annabi Zakariya alaihi salam shi ma ɗan zina ne. Kuma lam tahammara sama illa lahuma, wato sama bata taɓa yin ja ba sai dan su. Lokacin da aka yanke kan Annabi Zakariya sai da sama ta yi jajir. To hakanan sanda aka kashe Imamul Husaini alaihi salam, an ruwaito cewa lokacin da aka kashe Imamul Husaini sama ta yi jajir, dukkanin sasanni, dukkanin sasanni sai da suka yi jajir har wata 6, har wata 6, kuma kowanne ɓangare ka annaha dam, sai da sama ta zama inda kasan jini ne a sama. Wato in ka lura bayan kashe Imamul Husaini ma fa mutane ba fa daɗi suka ji ba. Saboda yanzu misali wannan abun fa duk duniya ne yake faruwa, kuma duniya tana kallo. Ga sama yanzu ta zama jajir kawai kamar jini, ina daɗi? Da wannan musifar ta yaye sai wannan kuma ta biyo baya. Kuma sannan yanzu gashi buƙata ba ta biya ba, abin dai da ake so a yi ɗin dai, abin dai da ake so ba a samu ba. An fuskanta ai. Menene hadafi? Shi Imamul Husaini yana da hadafi, kamar yadda yi bayani yake cewa ban fita ne saboda girman kai ba ko zalunci, lakin na fita ne domin islahi ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine manufar Imamul Husaini. Saboda me? Saboda yanzu idan Imamul Husaini ya ɗora hannunsa mai albarka na bai'a wa iyaz billahi ga Yazidu, ƙazanta na jasa, shi kenan yanzu an shafe addini, an shafe imani, ba kwata-kwata an shafe. Yazidu fa kafiri ne. Yazidu cikakken kafiri, shi bai daman can shi bai taɓa yin addini ba, yana bayyana wa duniya ma shi fa dama shi kafiri ne, sannan kuma bai imani ba. Kuma yanzu idan ya zo aka zo aka ce shi kenan idan Imamul Husaini ya masa bai'a, to yanzu kafirci ya zama menene? Ya zama shine musulunci. Kafirci ya komo shine musulunci. An fuskanta ai. Musulunci kuma ya zama shine kafirci. Abin da zai faru kenan. Saboda haka Imamul Husaini kamar yadda yake faɗa yake cewa in dai addinin kakana ba zai tsira ba sai ta hanyar kashe ni, sai ya ce ya ku waɗannan takubban gaba ɗaya ku zo ku kama ni. Eh, ku zo ku kama ni. Kai kuma ba za ka iya yin haƙuri da wasu abubuwan duniya saboda Imamul Husaini ba, kuma ka ganka ka samu nutsuwa? Ba za ka samu nutsuwa ba, wallahi ba za ka nutsuwa ba, ba za ka ganka tsaf ba. Yanzu dai ka ga ɗinnan Husainawa ne, amma kowa tsaf a nitsi, ko ba haka ba ne? To wallahi idan ba a turban Imamul Husaini ba, ba za ka samu wannan ba, ba za ka samu wannan ba. So da haka tsawon wata 6 malam, tsawon wata 6 sama ta yi jajir, sama ta yi jajir, tsawon wata 6 sama ta yi jajir kamar jini. An fuskanta ai. Sannan yake cewa kamar yadda ya zo a ruwaya cewa ba a taɓa ganin ja a sama ba inda ɗulu'i shamsi wa inda gurubiha hatta qutila al-Husayn radiyallahu anhu. Kafin a kashe Imamul Husayn alaihi salam, ba a taɓa ganin sama in za ta huɗu, rana za ta huɗu a gaja ba. Ba a taɓa ganin idan rana za ta faɗi a gaja ba. Ba a taɓa ganin haka ba. Amma daga lokacin da aka kashe shi sa, kamar yadda na faɗa ɗazu cewa inda misali mutumin da ya rayu kafin Imamul Hussein alaihi salam, ko mutumin da ya rayu kafin a kashe Imamul Hussein ya zo duniyan nan, sai ya zo ya ɗauki lemo ya sha, Zai ji kai wannan wani irin lemo, ai kai baka san lemon da ba, baka san lemon kafin a kashe Imamul Husaini ba, rake baka san shi ba, domin duk kowa ya bore ne, kowa ya canja, ruwaye sun canja malam, dukkanin wasu ni'imomi sun canja. Wani zunubi ne wanda yake canja ni'ima, ba dan ma albarkacin imamai da bayan Allah ba, da ruwa ma in ka sha ba za ka ji daɗin sa ba ɗan uwa. Shi isa abin da ya rage maka kawai in kana da shi zaka ji zaƙin sa shine imani. Shi ma idan baka cakuɗa shi da me ba, in baka cakuɗa shi da zalunci ba, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Ba za ka samu wannan amincin ba sai baka cakuɗa zalunci, baka cakuɗa imaninka da zalunci ba, ba za ka samu wannan amincin ba. Amma hatta da duk wani tsiro da ka sani ya cancanja. To bayan nan zan so malam ya ce wani abu sosai. Akwai abubuwa bayan wa'annan na tajalliyat suna da yawa, suna da yawa na tajalliyat ɗin a fushin Ubangiji. To sai kuma abin da zan faɗe shi a taƙaice, su wa'anda suka yi ɗin sun yi nasara ko ba su ba? Ɗaya bayan ɗaya malam, duk wani nau'i da ka sani na azabtarwar da aka yi wa Imamul Hussein, wa'annan mutanen da suka yi abin da suka yi, babu irin nau'in azabar da ba a yi musu ba. Daga ciki akwai waɗanda suka hana Imamul Hussein shan ruwa. Akwai wanda Allah ta'ala ya ɗora masa kishirwa, yana ku bani ruwa, ku bani ruwa in sha. Idan aka ba shi ruwan ya sha, ya sha, ya sha, cikinsa ya cika ya tatil, sai ya amayar da shi. Yana amayar da shi sai ya ji inda ka san bai taɓa shan ruwa a duniya ba. Hakan yi ta shan ruwa yana amayarwa, yi ta shan ruwa yana amayarwa, yi ta shan ruwa yana amayarwa, har ya bar duniya. Akwai wanda kuma shi idan ya sha ruwan cikin ba zai yi tatil ɗin ba, amma ruwan kuma yana ƙara masa azabar ƙishirwa. Duk an yi wa'annan abubuwan, ya ƙara masa azabar ƙishirwa. Hakanan kamar yadda Imamul Hussein shi ma irin ɗan sada yanka shi aka yanka sosai, mugun yanka yanka. Kamar yadda Imamul Hussein ya masa addu'a ya ce Allah ya sallada wanda zai yanka ka akan shimfiɗarka, haka kuma aka yi mishi. Shi sai da ya zama yadda ka san kare, ya je nan ya ɓuya, ya je nan ya ɓuya, ya shiga nan ya ɓuya, ya shiga, sai da ya gama iyakacin bala'in gudun nasa, ya gama ya yadda yanzu ya gaji, kuma sannan aka yi masa abin da aka yi masa na azaba, aka yanka shi, aka yanke shi. Babu nasara, ba wanda ya nasara a cikinsu. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi, Allah yana kallon ka. Kuma sannan nasara tana tare da bayan Allah, an gane ai. To don haka abubuwa da dama da daman gaske sun faru. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine wato tahawuli da aka yi na kisan Imamu Zainul Abidin da shi ma an ta yi ƙoƙari akan a kashe su, cewar duk wani ɗa namiji a cikin Banu Hashim to yanzu hukuncinsa ma kashe shi za a yi. Abubuwa da dama da suka faru, wanda kuma ƙarshe dai Imamu Zainul Abidin alaihi salam ba a kashe shi ba, kuma sai da ya haifo imaman da suke tare da shi. Ƙarshe kuma Yazidin kuma shi kansa ma an ce ihu ya dinga yi, ihu ya dinga yi, bai ji daɗin rayuwa ba kwata-kwata. Babu wani mutum ƙwaya ɗaya a cikinsu wanda ya ji daɗin rayuwarsa. Ka yi abu misali don ka samu duniya, to ba za ka samu ba, saboda ita shi duk abin da ba Allah ba ne to ba nutsuwa a gurin. Duk abin da ba Allah ba ne wannan abin to babu nutsuwa a shi. Ka fuskanta ai. Ala bi zikrillahi menene tatma'innul qulub. Duk abin da za a yi shi ba da sunan Allah ba to babu nutsuwa. Ko ka same shi to a haukace kake, a natse kake. Kuma idan daɗi ne minti 5 ne, da ka sha ruwan an jima kaɗan, bayan kwana 2 wannan daɗin ya zama me? Ya zama najasa. To saboda haka yana da kyau ɗan uwa ya sani cewa duk abin da kake yi, ka san cewa wa'annan ahkamun shari'a ɗin guda biyar a menene su. Shi yasa muka ce da kai a mu ranar Ashura a wurin mu rana ce ta musiba, rana ce ta bala'i, kamar yadda Allah da manzon Allah suka nuna, sannan kuma malamai suka tabbatar. Ayatullahi Abbas al-Qummi mai Mafatihul Jinan ya kawo yadda ya kamata duk mabiyin Ahlul Baiti ya kasance. Ai ba a barka ba, ba kai ne za ka koya wa kanka yadda za ka yi ba ko? Saboda shi mutum in ka sa shi, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa bi ma rahima rabbi. Ai Allah ne, ai sai an nuna ma ga yadda za ka yi, tunda ba naka ba ne addinin ko, sai a ce ga yadda za ka yi. Ce yan bagi lil shi'a, me ya kamata ga 'yan shi'a ne ranar Ashura? In ji Ayatullahi Abbasul Qummi a cikin Mafatihul Jinan, ya ce ranar Ashura ranar musiba ce, ranar kuka ce, ranar baƙin ciki ce. Ya kamata ga mabiya Ahlul Baiti su kame daga kaiwa da kawowa na hawa'ijin duniya, sannan su kame daga ci da sha har sai sun yi sallar azahar da la'asar. An fuskanta ko? Idan suka yi sallar azahar da la'asar, to su yi ifɗar. Da me za mu yi ifɗar? Kaga ba a gaya maka ma me abin da za ka ci ma sai an gaya ma. Ka ce to sai su yi ifɗar da abinci. Wanne irin abinci? Aka ce abinci na ahalil musiba. Wannan fa mai Mafatihul Jinan ne kawo. Ya ce lafi akziyatil laziza, banda abinci mai daɗi. Wannan shine mazhabinmu, wannan shine mawkifinmu, kuma wannan shine abin da muke a kansa, kuma ba za mu canja ba. An fuskanta ai. Saboda haka ni dai ban san abinci mai daɗi ba. Tashkisil mawdu'i lil mukallaf ko? Dukkaninmu masu hankali ne. Sai ka je ka bincika, sai ka tambayi mutane mene abinci mai daɗi, sai a gaya maka. To ga dai abin da malamai na Ahlul Bait alaihi salam suka koya mana, kuma mu akan sa muke. Allah ka ba mu sabati, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka tsarkake mana aiki. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.